Aw yastankiru du'a lahum, yana ganin ma yi wa shugabanni addu'a nau'i ne na bata lokaci. Fa'alam, ka sani, annahu gashun. Allah ya ce ka sani cewa wannan mutum mai cin amana ne. Walaysa nasihan li wali al-amri, shi ba mai nasiha ba ne ga jagora. To shine abin da ake magana akai. Akwai babin da ake wa shugabannin addu'a Allah ya gyara su. Akwai babin da kuma ana musu nasiha. Daga nasiha sai kuma me? Sai addu'a ko? Mun faɗi yadda ake nasihar. Za ka nemi appointment tsakaninka da shugaba, ka same shi, ga ka gashi, ba abin da ya kai ka wajen shi sai wannan, sai mas'alar al'umma. Ba buƙatar ka ba, ba buƙatar iyalinka ba, buƙatar matsalar al'umma ce. Kuma shi da kansa ya san haka, kuma kai a ranka da gaske kake, ba wai kana so a baka wani abu ba ne. Mun faɗi wannan. To sai kuma yi musu addu'a cewa Allah ya gyara su. So amma idan muka yi muƙaranan wannan da kuma hadisin da manzo Allah ya ce duk wani shugaba da ya matsa wa talakawa, Allah ka matsa mashi. Duk wani shugaba kuma da ya sassauta wa talakawa, Allah ka sassauta mashi. Ita ce addu'ar da ake sa dinga musu kowace ce, tunda an ce mai musu addu'a Allah ya gyara su. Idan shugaba ya kama hanya wajen ƙoƙarin daidaita al'amura, to ana taya shi da addu'a. To ka san mu Najeriya da yake an gina mu akan wuta-wuta da kuma irin yanayin shugabanni da Allah ya ba mu, da yau aka wayi gari ka zo kana wa shugaba addu'a, sai a ce to malam ya karɓi nashi, haka za a fara. Ko kuma malam yana so shi ma a bashi nashi. Me yake so ka yi shine kai ta ce Allah ya tsine musu, Allah ya tona musu asiri. Dawa sai a ce to ga malamin Allah. To ba ko da yaushe ake wannan ba, shiga ta mala, ba ko da yaushe ake wannan ba. Ni dai addu'an da nake yi shine kullum idan aka wayi gari shugaba ya lalace, to kana da zabi kai addu'o'i kamar haka. In mai gyaruwa ne, Allah ka gyara shi. In ba mai gyaruwa ba ne, Allah ka ƙwace mulkin ka watsa shi. Ma'ana ka karɓe mulkin daga hannunsa, ka kawo suɓucewar mulkin ka ba ma wanda zai zama adili. In kai wannan addu'an yayi. So amma akwai waɗanda suke addu'a, shugaba fa ana ganin yana zalunci, sai a ce kai addu'a za a yi. Ba za a iya faɗin cewa abin da yake ba daidai ba ne. So kaga mu ba ma wannan layin, mu ba mu zama limaman addu'a ba. Shi ne corruption ya cika ƙasa, zalunci ya cika ƙasa, sai a tattare ku, sai a kai ku Central Mosque, National Mosque, sai a ce ai taron addu'a Allah ya zaunar da ƙasa lafiya. To a nan ne za a yi wa shugaban ƙasa addu'a, ce to shikenan Allah ya taimake shi. Ya taimake shi akan me? Akan zalunci? Ko akwai rashin daidai da yake yi? Kaga wannan, kaga abu ne wanda sai an duba. So amma shugaba yana ƙoƙari, amma in shugaba ya zama azzalimi, addu'a ake Allah ya kawar da shi. Yawa kaje magana. Addu'a ake Allah ya kawar da shi, ya kawo azzalimi. Ko za ka ce mun Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ya kawo adili ko? Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi da sahabbai da ya yaƙi sahabbai, ya kashe sahabbai da yawa, addu'a suka yi Allah ya gyara shi, ko ko addu'a suka yi Allah ya kawar da shi? Addu'an ƙarshe da Ibn Zubair ya masa, ya ce ya Allah kar ka ƙara bashi nasara akan wani bayana. To ka gani? To amma shugaba ya yi zalunci kwata-kwata ma duk hanyar da za a yi gyara bai ma bi ta ba, kuma baya so ya bi. Kuma duk wanda zai appointing, zai appointing wanda za su taimake shi ne akan wa zaluncinsa. To yanzu wannan sai ka mai addu'a ka ce Allah ya gyara shi? A addu'a ake Allah ya kawar da shi. Shikenan, ka ji addu'an da ta dace da shi. Wanda kuma yake ƙoƙarin yayi daidai ya kawo sassauci, to sai ku yi addu'a Allah ya ƙara gyara shi. Me yiwa nan yayi kuskure, nan yayi daidai, to wannan sai ku ta addu'a Allah ya gyara shi. Inda yayi daidai sai ku addu'a Allah ya sa ya dore, inda bai daidai ba sai ku addu'a Allah ya sa ya gyara. Amma wanda gaba ɗaya lamarinsa zalunci ne, ƙoƙari yake karya mutane, ƙoƙari yake ɗaiɗaita al'umma, ƙoƙari yake sa ma mutane matsalar da ba za su ganu ba, da wannan addu'a ake Allah ya kawar da shi, kamar yadda Annabi Musa ya addu'a Allah ya kawar da Fir'auna. To ka ji yadda addu'a take. Da haka ko da ka ji yana cewa ai addu'a su gyaru, so ana magana ne idan an gane cewa akwai wani alheri tare da su.
Idan akwai alherin da ake sa rai ga shugaba, to addu'a ake Allah ya gyara shi. Amma in ba an mutane sun ɗiba tsammani daga duk alherin da duk yake tare da shi, to addu'a muke Allah ya kawar da shi. To na irin addu'o'in nan da kuke wa Allah ya tona asirin su, ba addu'a ba ce. To tona asiri kuma na nawa mala? Yanzu akwai wanda asirin shi tona a Najeriya, in dai babba ne a iya hukunta shi. To kaga shi addu'an tona asiri ba ita bace. Addu'a za ku yi Allah ya kawar da shi, haka ake yi. Kuna addu'an sai ku ga Allah ya kawar da shi, ko dai ko ya hau jirgi ya hatsari ya mutu, ko kuma mai faruwa ta faru, shikenan sai Allah ya hutashe ku da shi. Matakin farko shi yasa za ku ji ya kawo nasiha. Annabi Musa ma da wanda ya fara, ba da ita ya fara ba, da ya ce Allah ya ce masa mai idhab ila fir'auna mai innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha qala rabbana inna nakhafu an yafruda alaina aw an yadgha. Da aka cire tsammanin zai gyara, ƙarshe wani addu'a aka yi? Ba addu'a aka yi Allah ya halaka shi ba, Allah ya kawar da shi, kuma sai Allah yawa. To duk shugaban da aka cire tsammanin zai gyaru, ya zama na kawai shi duk inda za a sha wuya ne yake kallo na duk bala'in da duk inda za a tsokalo bala'i wa al'umma, duk ya san inda zai tsokalo ta. To addu'a za ku yi ta yi Allah ya kawar da shi. Kuma ba za mu fasa haka, za mu ci gaba da yi. Duk wanda baya son alheri wa Najeriya, Allah ka kawar da shi. Eh, shine addu'an kawai, Allah ya kawar da shi. Kuma nan ina da jan hankali. Yau idan ka ji wani shugaba ana zarginsa da wani abu, Allah baka da dalilin da zai sa wai ka kare shi, musamman a matsayinka na malamin addini. Ba aikin ka ba ne, ba shine duty din da Allah ya dora wa malami ba, ba shine duty din da Allah ya dora mai wa'azi ba. Idan labari ya zo mara kyau ga wani shugaba ko jagora, kar ka zama cikin wanda za su ce gaskiya ne, kar ka zama cikin wanda za su ce ƙarya ne. Ka koma gefe ka yi addu'a, Allah ya ba wa mai gaskiya sa'a, mara gaskiya Allah ya kawan mana da shi. Sa amma sai a ce wai ana zargin mutum da kaza, kai fa baka sanya al'amari yake ba, baka shiga ka gani ba, baka zauna da wannan mutumin ba, kawai sai ka fito ka ce ƙarya ne. Kai kuma ka ce gaskiya ne, ina dalili? Ka ce ƙarya ne, kai ina dalili? Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ilaika kana anhu mas'ula. Abinda baka da ilimi akai. Sai a ce a'a, ai tunda namu ne mu rafa. Wala ba haka addini yake ba, ba haka addini yake ba. Musulunci bai tsara mu akan haka ba. Duk mutumin da aka san bai cancanta da wani matsayi ba, ya halatta mutane su yi kiranye a kawar da shi, a cire shi akan wannan matsayi, ko kuma a'a, zarge-zarge yayi yawa a kansa. Amma sai kaga wani malami ne zai tashi a tsaye ko yana ƙoƙarin kare shi wannan dan siyasa, saboda dan siyasar ya ga wa'azin na trending, ya kira shi ya bashi nashi kasa. Daidai ne yanzu wannan malami ya zama ka? Kowane dan siyasa yana da advisor, yana da mai magana da yawunsa a kujeransa, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren kaza, ta ɓangaren kaza, duka ba suna da shi ba? To kai malami mai duty ɗinka, ka gaya musu Allah, su ji tsoron Allah, su kiyaye amana. Duk mutumin da zargi kuma yawa a kansa, ka kame bakinka. Ka duba duk soyayyar da Allah yake da Annabi yake wa Nana Aisha, zargi aka yi, amma aka ce ya kasance tsakanin mai gaskatawa da mai karyata, ma'ana bai gaskata ba, bai kuma ce ƙarya ba ne, bai kuma ce gaskiya ba ne. Amma yanzu nan a Najeriya aka ce wani ga wani dan siyasa ana zargin sa, insha Allah za ga wasu hau bari gobe suna cewa sharri ne, kaza ne. To ya kai kasan sharri ne? Ya kai kaza ne? Me yasa za ka yi magana baka da ilimi akai? Ya kai kaza ne? Kai kuma da ka tabbatar, ya kai kaza ne? To saboda haka mu addu'ar da muke, Allah sa duk wanda suke da hannu wajen hana mu zama lafiya a Najeriya, Allah ka kawo mana da su. Eh, Allah ka hada rikicin da ba za su iya ɗaukan sa ba. Allah ka nakasa su kamun ka ɗauki ransu. Shine addu'ar mu akai. Amma ba wanda za mu zo mu kare a nan wai mu ce za mu kare shi. To in kare ka akan me? Na sani ne? Ba sani ba. Duk abin da ake tuhuman ka akai, mutane sun kawo evidence. To ni na isan ce ba haka ba ne, kuma na isan ce haka ne. Na sani evidence ɗin abin da aka kawo gaskiya ne. Sai ka faɗa cewa in kana da hannu akai, ka ci tsoron Allah ka daina. In kuma baka da hannu akai, Allah ne zai kare ka, ba malamai ba. Wallahu ya'simuka minan nas.
Allah ne zai kare ka. Amma ku sani, matsalar tsaron da ya zamanto cewa kuna siyasantar da shi, gobe a cewa ne shi ke ɗaukar nauyin kaza, jibi a cewa ne, wallahi Allah ya sani, kuma Allah ba zai baku. Rayukan al'umma ne, jinanan al'umma ne ke zuba, amma an maida abin kamar wasan ƙwallo. Gobe a ce kaza, jibi a ce kaza. Kuma su sun san gaskiya tsakaninsu. Saboda haka abin da ya kamata masu da'awa su yi shine su yi ƙoƙarin tabbatar da adalci wajen yin aika sako. Ka daina duba abin da zaka samu, Allah shi ke azurtawa, Allah shi ke bayarwa. Ka zama mai kana'a, ka wadata da abin da Allah ya baka. Amanar da Allah ya baka ta addinin na wannan saƙon zuwa ga shugabanni, ka gaya musu. Arzikinka yana nan biyo ka duk inda kake. Ba wannan dabara ba ne ko hayaniyar a social media, ba ita bace. Mu dai addu'ar mu dai shine kullum duk wanda yake da hannu akan lamarin nan wajen hana zaman lafiya arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, kowaye Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba. Allah ka nakasa shi kuma ka tarwatsa lamarinsa, kuma duk damar da yake da shi Allah ka ƙwace. Ita ce ba mu zargi kowa ba, ba mu kuma kira sunan kowa ba. Sai kuma me? Wan nasihatu li'amatil muslimin. Akwai nasiha ga magarin musulmi, shine an tarshidahum ila sawabi, ka shiryar da su ko ka nuna musu hanya da ya dace. Wa tuhadhirahum min al-akhda'i, sannan ka wato ainihin hazzara su, ma'ana ka tsawatar da su daga kurakurai. Wa an ta'mura bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar, kai umarni da abu mai kyau, kai hani ga mummuna. Duk abin da kaga ana yi cikin al'umma ba yi da kyau, yi ƙoƙari ka fito ka nausar da al'umma, ka hana. Abin da ake yi mai kyau, ka yi encouraging mutane. Wa an tu'allima al-jahila, duk wanda ka san bai fahimci addini ba, zauna ka fahimtar da shi. Irin aikin da muke kenan, mu zauna dare da rana mu fahimtar da mutane abin da ba su gane ba na addininsu. Wanda yake social media ya tsanta, wanda ya zo ya saurara. Wa an tudhakkira al-ghafila, akwai wanda ba wai bai sani ba ne, amma ya rafkana. Dalilin wa'azin ka sai faɗa ku. Kamar misali wa'azin da na taɓa yi ne game da mas'alar sallah asuba, da ne magana game da hatsarin wasa da sallah asuba. So ban taɓa gane mutane suna da matsala game da sallah asuba sai da ne wannan wa'azin. Saboda na samu saƙonni fiye da 500 na mutane game da cewa kai, muna shirin mu gyara dai, Allah dai ya yafe mana. Fiye da 500 na gaya maka, saƙonni fiye da 500 daga mutane. So kaga yanzu wannan wa'azin ta sa wani yawa da ya gafala, amma yanzu ya dawo, ya zabura, zai dawo ya gyara. Akwai wanda ya ce shekaran shi 3 raban shi da fita sallah asuba, shekaran shi 3 raban shi da fita sallah asuba, sai dai ya ji ana yi. So amma daga ranar ya ce in Allah ya da daga yau ya tuba. To kaga ashe ya gafala ne, amma da ya ji wa'azin sai yawa, sai ya dawo ya gyara. To wannan haka yake. Ba mafi yawancin abin da ake gaya wa mutane game da al'amarin addini ba wai rashin sani ba ne, gafala ce. Gafala ta fi yawa, don wani ya ji yau ya ji gobe, amma ranar da aka zaburar da shi sai ya dawo ya gyara. Wato adda lahu min alkhairi ma tu'adduhu li nafsika, duk abin da kake so wa kanka na alheri, so ka samu wani shi. Wal atafi alal faqir, idan kaga talaka ka sassauta masa, wato ka tausaya masa, ka sassauta wa talaka. Idan kaga yana fama da talauci, ka rage mishi kaifin talauci, in bashi ne ka biya masa. Yana daga cikin nasiha ga al'ummar musulmi. Kana iya zuwa ka je ka bi garuruwa, shago shago, wa yake bi bashi, zan rage maka. Ana haka. Daga nan za a ga mutum ya samu sassauci. A'a, sai ka je gidan yari, akwai mutanen da an kulle su akan abin da aka kulle su ba wani abu ba ne mai yawa. Sai ka je ka duba waye mai ƙaramin laifi a cikin su, waye wanda aka kulle shi saboda bashi, sai ka je ka ce ka biya a sake shi. Idan kai wannan, to ko shakka babu, to za ka samu lada wanda Allah kada ya san adadin wannan lada. Shi yasa Allah ce faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin mi zi masghaba. Allah ya ce ku yanta wuya, ku yanta wuya. Yanzu yanta wuya a wannan zamanin shine ka je prison, ka je ka duba mutanen da suke da ƙananan laifi. Wani an kulle shi saboda bashi, wani abin da aka kulle shi akai bai taka karya karya ba, wani sata yayi, amma satan ma da yayi ma bai taka karya karya ba. Me yiwa akuya ya sata, aka je a kulle shi. Sai ka je ka same shi, ka je ka same su, ka biya abin da ake zargin sa akai, sai ka samu ka kubuto da shi. Zai ji daɗi. Kuma wannan abin da kai, Allah kaɗai ya san ladansa.
An fahimta? Wasadaqati alal muhtaji haza minan nasiha. Fito da abin sadaka ka bawa mabukata. Akwai mutanen da suke da ƙyar suke samun ci su sha. Wani kullun sai ya fita ya nemi abin da zai ci. Na safe sai ya fita. Da haka na rana ma sai an jira ya sake dawowa. Haka na dare ma sai an jira ya sake dawowa. To kai kuma a shiga ta malam, kana da abin da zaka ci daga nan zuwa wata 5 ko shekara da a gidanka. Kana da shi. Ne akwai wanda ya ce min yana da buhun shinkafa sun kai 50 a gidansa. Kuma wannan na ci ne, ba na siyarwa ba ne. Bala kake gaya mace sun kai 50 a gidansa. Kawai an ajiye ne da in wannan ya kare a sake buɗe wannan. So akwai wanda sai ya je ya nema. Sai ka duba ka gani cikin mutanen nan da suke zuwa sai sun nema kullum, sai ka fitar da kuɗi ka taimake su, ka sassauta musu. Wannan yana tabbatar da alheri cikin al'umma. Amma za ka zo ka ga yanzu al'umma yadda ake rayuwa, an waye gari har coci mutane suna zuwa neman wa neman ɗauki da neman taimako. Har coci a Bauchi ba an yi ba, har coci mata suke zuwa ana ba su abinci. Yanzu ta kan wani abincin nan sai mutum ya sauye imani, shikenan sai ya yarda ya bar musulunci. Kuma ga al'ummar musulmi na an tara masu dukiya, masu kuɗi, amma sun aje ne wai sai azumin watan Ramadana ya zo, daga nan ne sai a fara fitarwa. Idan azumin ya wuce shikenan ba za su sake yi ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa kazalika yabzulul mashurata at-tayyiba liman istasharahu. Haka nan ma ana iya fitar da abubuwan shawara. Idan ka ga mutum yana wani abu ba daidai ba, ka bashi shawara, shi ma nasiha ce. Ko kuma abubuwan da kake ganin yana yi din kana so ka encourage nashi, amma kai kana da idon cewa da kaza yayi da zai fi samun nasara, sai ka kira shi ka bashi shawara. Idan kai haka ka taimake shi. Kar ya zamanto cewa rayuwar mu kawai ba ruwanka da kowa, ko me mutum yake, irin rayuwar da muke yanzu kenan, kowa kan shi ya sani. Wani hatta kuskure in ya ga kai bai iya gyara maka, bai iya gyara maka, ba abin da ya dame shi da shi. So wannan ba rayuwa bace ta addinin musulunci da za a waye gari kaga mutane ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da juna. Idan kaga mutum yana cikin wani yanayi, kana iya kiran shi ka ba shi shawara. Wa hifzil asrali liman ista'amanahu, sirrin mutane, kiyaye sirrin yana daga cikin amana. Nasiha ga musulmi. Da yanzu ka duba sirri a yau ba sirri. A yanzu fa sirri tsakaninka ne da ubangijinka. In ya wuce wannan to ka tabbata fasirruka manshura. Yanzu da zaka zo ka samu mutum ka kira shi ka ce to kaji kaji, wannan maganan amana ce, dan Allah kaka bari maganan nan ta fita, kaji ko? Insha Allah kana juya baya zai samu wani ya ce to kai ma kaji, kai ma amana. Shi ma yana zuwa sai ya nemi wanda ya yarda da shi ya ce to kai ma kaji, kai ma amana. Kafin a wayi gari amana ta cika garin, kowa ya sani, saboda wai shi ma akwai wanda ya yarda da shi. Wanda ya yarda da shi sai ya ɗaukar amanan nan na wancan sai ya ce kai ma ka ji, kar ka faɗa wa kowa, ka ji ko? Ni ma ya faɗa mai ya ce kan faɗa ba kowa. Sai ya faɗa shi ma wacce yana da wanda ya yarda da shi, shi ma ba sai je ya faɗa ba. So sai a waye gari babu wa ba sirri. Kuma wallahi sirrin nan da kuke ganin shi, hatsarinta a wajen Allah yana da girma. Mutum ya baka sirri ya watsa sirrin, mutum ya baka sirri ka watsa sirrin ba ƙaramin musiba bace. Saboda me? Hadisi ne manzo Allah yake cewa hatta in kana tattaunawa da mutum, ku biyu kuke tattaunawa, amma abin da yake gaya ma bai ce maka sirri ba ne, amma da wani ya zo wajen sai ya shiru, ka gane, sai ya ci gaba da magana. Sai da bayan shi wannan din ya wuce sai ya ci gaba da ma, to ko bai ce maka amana ba ne, ta zama amana. Haka manzo Allah ya faɗa. Ko kuma a'a, yana cikin magana haka da kai sai ya waiga, ya sauri da ya ji motsi sai sauri ya waiga, to kar ka yadda ka fitar da wannan magana, amana ce. Ko da bai ce maka amana ba ne, ta zama wa wannan waigawan da ta yi kun kulla wannan waigawan da yi. So amma yanzu mutane Allah Allah suke ji su ji wata ƙyas, to in Allah ya da idan aka je ta sai an ƙara 10 a kai ta zama 11, kaga wutiri kenan, sai an ƙara 10 a kai. To shi yasa sirri in zaka yi shi in ba tsakaninka da ubangiji ba. Kuma akwai mutanen da su a rayuwansu wai ba su da wani abu wai sunan shi sirri. Ba kowace magana ake faɗan kowa ba. Akwai magana da kana iya yin ta da matarka, akwai wanda baka iya yin ta.
Yes, kaka ce amma mata na ne na yarda ta. A akwai wanda magana da kana iya yin ta da matarka, akwai wanda kana iya yin ta da ɗanka ko mahaifiyarka, akwai kuma abin da ake so kai ake so ka bar wa kanka barin abin kai kadai. Idan har ka fitar, to ka kade. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani magana, ya ce idan wani ya aibanta ka da wani abin da ya sani naka na aibu, sai manzo Allah ya ce me? Kar ka aibanta shi da abin da kai ka sani nashi. In ji manzon Allah. Da Allah wa zai iya wannan? Kaga ba kowa zai iya ba. Ya za a wani ya zo ya ci mutuncinka, ya farfada aibi a kanka, abin da ya sani naka, ya tattauna maka asiri, kai kuma akwai wani sirri nashi da ka sani. Amma sai annabi ya ce kar ka faɗa wannan sirrin nashi da ka sani, in ji manzo Allah. Ya ce saboda me? Ba a so a mayar da sharri da sharri, domin idan ka fitar da nashi, to zai iya kirkiro wani kuma wanda ma baka yi yawa ya faɗa, kuma ba za ka iya fita ba. Wannan duka yana daga cikin ɗabi'u ma rashin riƙe sirri, rashin riƙe sirri. Wa hafizal wada'i, wa hibzul wada'i, da kiyaye ajiya. An baka ajiyan kuɗi ka aje, wanda ya baka ajiya in 500 biyar ne sababbi, to lala kar ya zo ya karɓi 200 tsofaffi. 500 biyar sababbin ake so, yadda ya baka haka ake so ka mayar. Shine amana na ajiya. In dubu dubu ne, yadda ya baka. Dan yanzu misali, idan mutum ya baka ajiya, bai halatta a cikin ajiyan ka ɗauka ba kai kasuwanci ba. Dan yanzu akwai wanda an bashi ajiya sai ya ɗauka ya kasuwanci. To duk abin da ka samu na riba nashi ne, ba naka ba ne. Ka'idan kenan. An baka ajiyar ₦100,000, kawai sai ka saka a shago ka juya shi. A cikin wannan 100,000 sai aka samu riban 20,000, ba naka ba ne. Da 100,000 da 20,000 da ya karu na mai shi ne, na wanda ya baka ajiya ne. Da haka in ka ci, ka ci haram. Allahumma sai dai in ka tambaye shi, to wane, ni fa in ka bani ajiya nan zan taba, yaushe zaka zo ka karɓa? Kaga wannan ka kun yi ta da waje. Yaushe zaka zo karɓa? Zan karɓa ranan 10 ga wata mai zuwa misali. To shikenan, zan taba kafin ka zo. Eh yayi, eh yayi, ba matsala. Ni dai kawai na damuwa ta zo karɓa abu na bai ciwon kai ba. Shikenan, kaga yanzu ka nemi izini. A wani zan yi kasuwanci da shi, ba zan sa a cikin kasuwa na. Ka yadda? Eh, shikenan. In ya yadda, shikenan. In kuma ya ce a na yadda amma mu raba riba, to yayi, sai a raba riba. Amma haka kawai ka je ka yi kasuwanci da kuɗin mutum ka samu riba masu yawa, wannan kuɗin nashi ne. Biyar ba a yadda ka ci a ciki ba sai in ya baka. Kuna iya ganewa? Idan kun tuna da wancan hadisin mutumin nan da ya nemi, da ya kira ma'aikaci ya mishi aiki ko, da ya tashi sai ya sakan ka mishi, sai ya raina shi wanda ya aikin, sai ya raina, sai ya ce ba zai karɓa ba, sai ya zuciya, sai ya wuce. Aka ɗauki tsawon lokaci, da talauci ya bugo shi sai ce kai, na tana da wanda na waya aiki ba, baran dawo karɓa, baran dawo karɓa abu da. Sai ya dawo, yana dawowa sai ya ce da Allah ina bukatan ina aikin da na maka lokacin na yi zuciya na wuce shi, na dawon karɓa kayana. Sai ce ka huce ke? Ce ina huce. Sai ya nuna mishi wasu garke na dabbobi, ya ce ai shi su ne nan. Ya ce a da Allah bar mana, kamar ya su ne nan? Ya ce ai da ka tafi wannan kuɗin ban ci ba, sai na dinga juyawa ina ta kiwo, shine har aka waye gari suka zama wa garken wannan dabbobin. Da haka wannan shine hakkinka, kuma ga shi abin da ya zama. Kaga shi ko wannan alheri wanda zuciya ya bishi alheri, reda ko ya bishi alheri. Sai ce dala da gaske ke cewa da gaske nake. Aka ce sai bai kwashe tas, bai ba ko da ƙwaya ɗaya ba na sallama ba, ya wuce da shi. Kaga kenan in kai ne sai ka ce ai ga kuɗinka ko kiwon da ne kuma ka tattare. A dan a nuna maka wannan kuɗin nashi da ya kawo wa'annan garken nashi ne, nashi ne. Amma yanzu ba haka muke yi ba. Yanzu da zaka ba wa mutum ajiya 10,000, to in Allah ya da 2,000 zaka riga asa. Kana da ya ce to ga 2,000 da ka dawo zuwa ajiya ajiya ka bayar fa, a baya zama wa ya zama bashi.